An samu wata baiwan Allah, ita ɗabi'anta lalata, kullum har gidan lalata take da shi, sai dai a zo a biya kuɗi a yi bukin a ganta. To rannan akwai wani bawan Allah, shi Allah baya son ka ga mutum yana wani aibe ka aibata shi, ka ce Allah ya shirye shi. Idan kana aibata wani, sai Allah ya jarabce ka da irin wannan. To wani mutumin kirki bayan yana wucewa, sai ce kai, mutumin banzan nan, sai zarge ta. Sai ko Allah ya jefa mashi bala'in son ta, sai ya rasa yadda zai yi a duniya, yayyayi ya zame kansa ya gagara, har ya zo ya shiga cikin wanda suka yi bukin, wai suna son su gama ta. Yayyayi duk addu'an da zai yi, zuciyar shi ya janye ga son ta, Allah sai kara mashi son ta yake yi. To nan dai ya samu dama, ranan shi ya zo, aka ba shi dama ya shiga, sai da ya zauna akan gado da ita, sai tsoron Allah ya dawo, sai ce wayyo Allah, subhanallah, a buɗe mun ƙofa in fita, wayyo na mutu na halaka. A lafiya, kai mahaukaci ne? Ce wallahi ba mahaukaci, taɓa yin wannan abun ba, ku buɗe mun ƙofa. Yana ihu kamar mahaukaci. Ta ce a buɗe ya fita. Sai da ya fita kuma, ashe Allah ya kawo shiryanta. Sai tunani ya kama ta, ta ce yanzu wannan bawan Allah bai taɓa yi ba yake wannan ihu, ina ne in na je lahira aiki na kenan. Sai ta kira mai gadin, ta ce duk a kulle ƙofar, na fasa. Aka kulle ƙofar. Ta yi ta tunani, ta yi ta tunani. To abin da zai kawo mata nasara da ƙarshe, sai ta ce ai abin da ya fi kamata, wannan bawan Allah nan zan je in neme shi in tuba aure shi. Shikenan ta fita tana neman shi. Ashe shi tun da ya fita ya kulle ƙofa bai fita, kuka yake yi, shi ya halaka. Kawai ya ce zaman gari ne ya ja mana, mun bari in koma ƙauye. Ya koma ƙauye, ya kulle ƙofa, yana ta zikiri, yana ta neman Allah gafara, saboda kawai ya zauna da matan banza. Matan ta nemi inda ke, aka ce ai mutumin ya koma ƙauye. Sai ta kama hanya sai garin. Tana zuwa, ina gidan wane? Aka same shi, ana sallama, yana fitowa da ganin ta tsoron Allah ya kama shi ya mutu. Ita yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce me yasa kike kuka? Wallahi kun ji, kun ji abin da ya faru. Do Allah yana da dan uwa mutumin kirki? Aka ce yana dan uwa mutumin kirki. Ta ce na tuba. Ta aure wannan, sai da ta aure haifi manya manyan malamai guda bakwai. To Allah yana son mai tuba, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Idan mutum ya ce ya tuba, ku taimake shi akan tuban, kar ku tura shi. Idan aka ki taimakonta, ai laifi ya koma kanka. Saboda haka jahilci ne iyayen su ce kar ya aure ta, a'a, su fatan wannan tuban ya zama tabbatacce ne don ta samu ta tuba a tsiro. Manzo Allah ya ce Allah ya shirye da mutum ɗaya a hannunka ya fi a baka garkon tumaki a ce don naka ne. La an yahdi Allah bika rajulan khairun laka min humur washi, a ce wannan raƙumma ne ko dabbobi duk naka ne, ga wannan mutum ɗaya ya shirya a hannunka ya fi wannan. To Allah ya samu dace.